Assalamu alaikum warahmatullah. Idan kana trading crypto kuma kullum, za ka ke ganin wasu coin suna tashi kuma baka shige su ba, ko kuma ga wasu coin nan ka shiga amma sai su ƙi tashi, da kuma ka fita sai ka ga suna tashi, ko kuma wani influencer sai ya sa maka ribar da ya samu a trading da ya yi na wasu coins. To amma ban sani ba ko in kana lura, za ka ga yawanci influencers ɗin nan wanda kake bibiyar su, za ka ga coin ɗin da suke trading ɗin ba fa manyan coin suke trading ba. Ka lura da duk wani ribar da za su sa maka. Ko da a CEX ne ko da a DEX ne, za ka ga ba manyan coin suke trading ba. To wai shin menene sirrin ne? Kuma yaya ake suke samu irin wannan coin da yake ba su alkhairi? To ka kwantar da hankalinka, ka biyo ni a sannu, insha Allahu a cikin wannan bidiyon zan warware maka wannan tambayar da kake wa kanka. A yau ba zan yi magana akan coin ɗaya ba, zan yi magana ne akan ecosystem wanda suke trending a yanzu. Sannan zan koya maka yadda za ka gano ecosystem wanda zai iya tashi kama kafin ma ya tashi. Menene ecosystem tukunna? To shi ecosystem yana nufin wani matattara ne, ko mu ce masa rukuni na coins da suke aiki akan idea ƙwaya ɗaya. Lokacin da kuɗi ya shiga idea ɗayan nan, yawanci duka coins ɗin da suke cikin wannan ecosystem ɗin za ka ga suna motsi a tare. Shi yasa su pro traders kenan ba sa ma fara duba coin da farko, sukan zuwa su nemo ecosystem da yake trending kafin su fara duba coin ɗin da za su shiga. Na zaɓo mana wasu ecosystems ƙwaya uku wanda yanzu haka suna trending, wanda sirri ne mai ƙarfin gaske, ba za su gaya muku ba su, amma mu dai za mu faɗa insha Allahu. Idan za ka yi trading, yana da kyau ka duba wayannan ecosystem ƙwaya uku ɗin nan a cikin wannan wata wanda suke trending. Domin duk coin ɗin da yake kansu, in dai ka bibiyi abubuwanka a hankali, to za ka samu alkhairi a kan shi ƙwarai da gaske. To, bari in faɗa maka ecosystem ƙwaya uku da za mu je mu nemo su yanzu, sai ka gan su kai ma ka ga yadda ake nemo su. Na farko akwai BTCFi. BTCFi. To shi BTCFi yana nufin DeFi ne akan Bitcoin. Ana iya lending da kuma staking, bridges da kuma smart contract akan Bitcoin ɗin. To shi me yasa BTCFi yake trending a yanzu? To dalilan dai suna da yawa, amma ga manyan da suke ciki. Na farko, Bitcoin ETF da ya shigo yanzu, sannan kuma kuɗi masu yawa suna kan Bitcoin, ma'ana Bitcoin na da kuɗi da yawa a kan shi. Mutane sun fi yarda da Bitcoin a mu'amalance, musamman wadda suke da kuɗi sosai. Wayannan kaɗan daga cikin dalilan da su suke saka ko su suka sa BTCFi ecosystem yake trending a yanzu. Abin da su traders ɗin suke dubawa yawanci suke nema akwai shi akan BTCFi. Na farko akwai low cap coins wanda na muku magana, zaka ga yawanci influencers na trading ƙananan coins ne wanda suna ba da alkhairi, suna kan kuma CEX wayannan ɗin. Sannan kuma wayannan masu low cap ɗin akan CEX suke, ba fa a DEX ba. Sannan kuma suna da volume, akwai volume a kansu, kuma suna da real product, ba wai hype ba ne kawai. Ecosystem na biyu shine RAS, RASS, RAS. Ma'anan shi Roll Ups as a Service. To menene shi RAS ɗin? RAS yana nufin platforms da suke taimakawa a gina blockchain. Ma'ana za su taimake ka ka gina blockchain naka a cikin sauƙi. Saɓanin inda za ka je kan su Ethereum ka gina coin ɗinka ko kan Solana, to su wannan suna ba da daman blockchain ɗin kanshi za ka gina a kansa. Bari in faɗa mana wani abu. Menene bambancin token da coin? To idan ma baka sani ba ko kana taraddadi, to bari in gaya maka. Shi coin shine wadda yake da blockchain nashi na karan kanshi, ba wai ɗora shi aka yi a wani waje ba. Shi kuma token shine wadda aka je aka ari waje aka ɗora shi, ba shi da blockchain nashi na kanshi. To a nan kenan ana iya samun coins da yawa wanda za su zo su yi blockchain nasu na kansu kuma su ci gaba da zama a matsayin coin ba token ba kenan. To me yasa Ko kuma me yasa shi Ras ecosystem yake trending a yanzu? Mutane suna son layer 2 ne nasu ɗin kenan. Sannan kuma Web3 adoption yana ƙara ƙaruwa yadda ake ƙara shigowa Web3. So wayannan suna ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ya sa ma shi Ras ɗin kansa yake trending kenan. Abin da traders ɗin suke dubawa, suna ƙara duba low market cap har yanzu akwai shi, da kuma coin ɗin da suke da strong narrative kenan. Ecosystem na uku kuma shine na ƙarshe, Binance Launch Pool, Mega Drop kenan. Shin shi menene Binance Launch Pool? Launch Pool shine inda Binance take gabatar da sabbin projects. Me yasa shi kuma yake trending? Saboda Binance kowa ya san shine yafi kowane exchanger girma. Duk abin da Binance ta taɓa, to volume yana zuwa kan shi. Sabbin coins suna samun liquidity da wuri-wuri inda a alaƙa da Binance ne. Abin da traders suka fi lura da shi shine duk token da suka fito kwanan nan, in dai an ɗora su akan wannan Binance pool ɗin, to suna lura da wannan. Sannan misali suna duba masu ƙananan cap har yanzu, wanda bai girma sosai ba, misali daga miliyan 50 zuwa miliyan 300 kenan. Kuma suna duba community mai ƙarfi akan wannan. Bari mu ga yadda ake gano ecosystem ɗin mana. Kai ma kafin ka fara analysis ɗinka, ka nemo coins ka fara duba su, yana da kyau. To abubuwan da za ka fara yi shine za ka je ka nemo CoinGecko. So abin da za mu fara dubawa a nan shine idan muka zo CoinGecko, idan ka buɗe shi zai baka wannan wurin da kake gani. To abin da za ka yi next shine sai ka je gefen cryptocurrency, akwai sama inda aka rubuta categories. Sai ka danna categories, gashi nan. Sai ka danna categories. So wa'yannan gabaki ɗayansu da kake gani su ne ecosystem. Bari in nuna mana su. Wa'yannan da muke gani gaba ɗaya su ne ecosystem da suka tattara coins masu yawan gaske. Duk wani coin da kake gani ba za ka same shi shi kaɗai haka ba, lalle lalle yana kan wani ecosystem. Idan kana scrolling za ka kalle su gabaki ɗaya, ga su nan, ga su nan. So abin da ake fara dubawa a nan idan ka shigo shine za ka fara duba wanda akwai green a kansu. To ka ga saboda kasuwa an dawo daga hutu ta fara jujjuyawa, za ka ga da yawansu akwai green a kansu sosai. Percentage nake nufi kenan. Ma'ana wannan 24 hours ɗin nan, ga su nan duka green ne za ku gan su. So abin da za ka yi shine za ka duba wanda percentage ɗin shi bai wani tashi sosai ba. Misali bari mu duba sannan wadda akwai kuɗi a kan shi. Ok, to bari in bamu misali. Ban ce ku je ku shiga ba, amma dai misali ne kamar wannan launchpad, TokenFi launchpad ɗin nan, bari mu shige shi. So da ka shigo, na san wasu da dama sun san wayannan tokens ɗin. Ga su nan Floki, Cat, Token Rice, Shoot da sauransu. So kun ga wannan su akan wannan category ɗin suke. To za ka fara dubawa a nan, in ba ku manta ba na ce daga 50 million zuwa 300 million za ka iya duba. Yanzu misali ga nan Cat a nan yana 14%. So aƙalla da in yana kaman 7 to 8%, to za ka iya zuwa ka duba shi saboda market cap ɗin shi kaɗan ne, is 23 million. So wannan salo ne na yin day trading. So za ka iya bibiyan percentage kaɗan in dai kana da jari mai ɗan ƙarfi kenan. So haka za ka duba su, haka za ka yi ta dubawa wanda percentage ɗin shi kaɗan ne, sannan sai ka shiga ka duba coin a taƙaice. So in ba ku manta ba na ce mana akwai wasu wadda suke trending sosai. Na farko na ce muku akwai BTCFi. So in ka ga dama za ka iya leƙa shi ka duba shi ka ga yadda yake. Then kuma akwai RAS, akwai kuma Binance Launch Pool. So su wa'innan ɗin ko da baka gansu a fari ba, in dai aka ce maka yana trending, to zai wuya a kowane rana ka shiga baka samu coin ɗin da za ka iya samun alkhairi a kansu ba. Wannan shine ecosystem da na faɗa mana na BTCFi protocol. Wa'innan in kun lura za ku ga dukansu ƙananan cap ne da su, 8 million, 6 million, 19, 20, 53, So wayannan akwai ƙananan cap, kuma in dai kana bibiyan wannan, insha Allah za ka samu coin da a kullum za ka iya trading kuma ka iya samun alkhairi a kai. So haka za ka duba sauran ecosystem da sauransu, suma za ka ga abubuwa sosai ƙwarai da gaske. Sannan sai ka je ka ɗora akan analysis ɗinka da kake yi kafin ka shiga. Insha Allah akwai video na gaba da zan nuna mana selection framework, insha Allah checklist ɗin shi da abin da ya kamata ka riƙa dubawa dai gabaki ɗaya, kai checking. Misali, in wannan an samu, kai checking, an samu wannan, kai checking kafin ka shiga trading. Saboda gaskiya trading yana son discipline, musamman a yanayin yanzu, domin ka tsira da dukiyarka. Daga ƙarshe ina mai ƙara faɗa mana cewa wannan dai is for educational purpose ne. I'm not a financial advisor. Ba wai ina ba ku shawaran cewa ku je ku saka kuɗin ku bane. Crypto akwai risk sosai, ku kula sosai. Wannan ba financial advice bane. Wannan ba financial advice bane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.